Salamu alaikum. Ni abin da nake gani shine, tunda dai kowace cikin ku tana ikirarin cewa matarsa ce, kuma mu babu wani ɗan uwansa ko wani danginsa nan kusa da za mu iya bincikawa mu tabbatar da hakan. To mu ɗauka dukkan ku matan nasa ne kamar yadda kuka ce. Ko ba haka ba? Dakata, dakata, Hajara. Wayyo Hajara, ki dakata mun, na fi san abin da nake yi.
To bari in gaya muku, ko kun so ko ba ku so ba, ko kun yarda ko ba ku yarda, ni matarsa ce, ba inda za ku yi da ni.
Idan kina magana ki dinga sa jam'i don dukanmu nan matarsa ce.
Wayyo.
Maƙaryata kawai, macuta kawai, kun zuwa tan za ku yi cuta, to sai mu ga inda za ku yi cuta. Sai mu gani.
Duk dai abin da ya samu shamuwa watan bakwai ya ja mata. Ni arziki da dukiyarsa na gani na ɗauki ya na bashi ba tare da na bincika kowa yi shi ba.
Daga baya kenan. Saboda ni har mahaifinsa sanda na sani. Saboda mahaifinsa ne zo har gidanmu wajen ubana ya karɓi aure na ɗaura wa ɗansa. Ko yanzu na ga mahaifinsa zan shaida shi.
To ke in banda abin ki fanjin ba, wane ne aka bashi ya babu wali? An taɓa aure babu wali?
Oho! To.
To wa ya sani abu a duhu? Cewa kai fa baka san ko wane ne shi ba fa, baka ma san shi ba fa.
Ai ko ni ma na san mahaifinsa yana shigowa gidan nan zan nuna muku shi. Sai dai idan ba zai shigo gidan nan ba.
Ku gama haukan banzan ku gaba ɗayan ku, ku gama ku bace min daga gida ku tashi ku tafi ko?
Wato bayan Allah ne na ga abin da ya fi ku? Kawai kowacen ku ta je ta tanaji hujjar da za ta gaya wa alƙali. Kawai a haɗu a kotu a kafsa.
To bari ku ji dama. Ni ko ba ku kai ba, na rantse da Allah sai na kai kotu. A kan me dama zan bari?
To ni yanzu dai ba wannan ba, yaushe za a je kotun, yanzu ne ko yaushe?
To, yar gidan azagwaigwai, wani ya hana ki ke ki tashi ki tafi kotun yanzu?
Haba Abba, yaya za ka min haka? Saboda Allah da Annabi ya za ka min haka Abba?
Hajara. Hajaru, Hajara. To, in ji ai sai kowace ta tashi ta fita kotun da kun hassala mai gidan, sai ku tashi ku fice ku bata gida. Ku fice ku bata gidanta.
Ta kanku ake ji, zama ko tafiya, zaɓi ya rage.
Zama.
Wallahi zama ne.
Zama.
Tsab gidanmu ne nan.
Kaga baba, kai fa ka tafi ma ka bar gidan nan fa, saboda nan gidan mijinmu ne.
Gaya mashi.
Yarinya ni kike faɗa wannan magana? Fanjin ba ina ganin kamar kece babba kece mai hankali.
Zamanin faɗa babu cikawa ya wuce, ka aikata kawai idan za ka iya.
Da ni ke ga wannan maganar?
Wai kai tsohon wace ce ma a cikinsu?
Ga ta can, kin san dai da cakulkul za ta iya kashe ki. Ko da harara wallahi za ta kai ki kas.
Ta kanku ake ji, zama ko tafiya, zaɓi ne.
Kuma da wanne zan ji? Da rashin mijina ko kuma da wa'incan abubuwa?
Ki kwantar da hankalinki. Mutuwa dai an riga an yi ta. Sai dai mu jira me za a yi nan gaba.
Haba Umma. Me yasa ya ci amanata? Me yasa ya zalunce ni? Me yasa bai gaya min asalinsa ba?
Kin yarda da su kenan.
Wannan wani irin daƙiƙanci ne, wannan wani irin jahilci ne, wannan wani irin wasu irin mutane ne yanzu a duniya. Wannan jahilcin ya yi yawa.
Kada ki daɗa, kada ki raga Hajara. Jahilci. A, yo ai ga misali. Ni mahaifinki haka nake? Kin ga ba haka nake ba. Saboda haka ki yi haƙuri Hajara. Ki yi haƙuri Hajara.
Garba ya cuce ni, ya tozarta ni, ya ci mutunci na.
Hatta tira. To ai shi dama Garba, ai dukiyarsa ce abin so, amma ba shi ba. Me Garba ɗan Bahaushe?
Na yi ladaban wannan auren, na yi da na sanin yin wannan auren wallahi.
Mu dai mun riga mun yi kuskure da ba mu gina aurenki akan addini ba. Mun gina shi akan son zuciya da son abin duniya. Iyayensa ma da ya kawo mana a matsayin waliyansa, siyansu ya yi.
Wallahi na yi ladaban wannan auren, na yi da na sanin yin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi ladamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. Saboda a dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Amma wani irin tarihi, wani irin tarihi za a gaba? Labarin da za ka ba da labarin abin kunya, abin da ya faru.
Shine labarin da zan ba da? Haba.
To ko shi ɗin ma ai tarihi ne. Waɗanne irin sirri ne da duhun dare baya ɓoye su?
Wani irin sirri kenan?
Za ku sani, amma sai nan gaba. Allah ki ce ta share hawayen nan, ban san koke-koken nan.
Me yasa na yadda da namiji? Me yasa na goyi bayan namiji bayan ba ɗan goyo ba ne? Ashe dama yana da matayensa. Ya mun ƙarya cewa ni kaɗai ce, kuma ba zai yi mun kishiya ba. Kin ji, yana da wasu mataye.
Ke ma dai, ke yanzu hakkin yadda?
Kamar yaya?
To bari ki ji in gaya miki. Kada ki kuskura ki yadda da duk wani maganar da za su kawo miki. Attajiri irin wannan, ai dole a so a ci dukiyarsa. Matuƙar an gano irin ruɗanin da ake ciki. Ni shawara ɗaya zan baki. Shawara ta ita ce, ki shirya zuwa karɓan haƙƙinki a kotu. Don ni gaskiya ban yadda ba a ce duk soyayyen da yake tsakaninki da shi ya gaza yi miki bayani. Duk da dai na san da yawa maza munafukai ne a harkar aure.
Ni ma dai abin da na fara yadda ke.
Kin gani, kada ki wani ce za ki canza layinki. Kawai dai an ga ya mutu da dukiya ba magada, za a ɓarko daga duniya a ci banza.
Kina ganin haka ne?
100%.
To, lallai zan koma Kano gobe da sassafe.
Kotu ta baka sati 2 ka kawo masa kuɗinsa kamar yadda ka ɗau alkawari. Ka ji ko baka ji ba?
Ajiyar labai.
In baka kawo kuɗi ba bayan sati 2, kotu za ta ɗaure ka. Ka ji abin da na ce?
Haka ne, insha Allah za a kawo.
Ran 25 ga wannan wata za ku dawo ka karɓi kuɗinka. A kira ƙara na gaba.
A ranar gaba. Hajara Sunusi. Falmata Baba Gwani.
Gani.
Na Rahama Modibbo.
Gani.
Na Suraya Inda Musa.
Gani.
Sai Hajara, dawo daga nan. Ya mai girma mai shari'a, wannan baiwa Allah tana ƙara wayannan mutane akan gadon mijinta.
Ke ce Hajara Sanusi?
Eh, ni ce.
Kina da lauya?
Eh, ina da shi, gashi nan.
Lauya, ka gabatar da kanka.
Ya mai girma mai shari'a, sunan Khalid Ibrahim Khalid. Ni ne lauyan wanda take kara.
Kai ne lauyan Hajara Sanusi wanda take ƙara. Kufa wa'anda ake ƙara, kuna da lauyoyinku? Ku gabatar da kanku.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Bashir Hashim, ni ne lauyan Falmata Baba Gana Gwani.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Yusuf Salisu Yusuf, ni ne lauya mai kare Surayya Inda Musa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Hassan Usman, ni ne lauya mai kare Rahama Sani Modibo.
Menene korafin lauyan mai ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, wannan baiwar Allah da ke wakilta ita take karan waɗannan da suke so su kawo rudani akan maganar gadon mijinta.
Wani irin rudani, barista?
A rudani suke so su kawo, dukkanin suna ikirari akan cewa wannan baiwar Allah ba ita cancanci ta ci gadon mijinta da ya rasu ba.
Shi sanya ta kawo gaban wannan kotu mai adalci domin ta duba ta ga cewa muna da hujjoji masu ƙarfi wanda duka duniya ta san cewar wannan baiwar Allah ita ce matan Garba wanda Allah ya masa rasuwa. Kuma a lokacin da yake da rai, ya mai shari'a, bai taɓa gaya mata cewa waɗannan matansa ba ne, saboda babu wata hujja da ni za su zo su ce suna buƙatar gado akan wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa.
Kun ji ƙaran da ake, kuna da wani hujja da za ku kare kanku?
Akwai, ya mai girma mai shari'a. Dukkanmu mun dogara akan hujja guda ɗaya ne, wato manajan shi Alhaji, wanda shi ne ya san dukkanin sirrinsa.
Manajan yana tare da mu a nan kotu?
A'a, sakamakon hatsarin da suka yi da shi da Alhaji ya sa shi ma yana kwance a cikin asibiti na Malam Aminu Kano, wanda idan kotu tana da buƙatar mu gabatar da shi, in Allah ya da za mu gabatar da shi.
Kotu ta ba da dama. Ku sauran lauyoyi kun ji abin da ya faɗa. Ku kuna da naku hujjan da za ku kawo ma kotu?
Wannan ita ce matsayarmu baki ɗaya, mai shari'a.
Sai dai wasu ƙarin hujjojinmu da muke nema. Ya mai girma mai shari'a, muna roƙon kotu mai adalci da ta ba mu dama mu kammala su. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Lauya mai ƙara, ka ji abin da aka ce, kana da naka hujja?
Ya mai girma mai shari'a, bayan hujjan wannan bawan Allah da ke kwance a asibiti mara lafiya, muna da hujjoji na waliyai, yan uwa da abokan arziki wadda mu ma za mu gabatar da ta a gaban wannan kotu mai adalci. Mun gode.
Bisa nazari da wannan kotu ta yi ga mai ƙara da wanda ake ƙara, kotu bata gamsu da wannan jawabai da aka gabatar a gabanta ba. Don haka kotu tana bukatan a zo mata da manajan Alhaji Garba Ɗan Bahaushe. Saboda haka kotu ta ɗage wannan ƙara sai bayan sati 2 a dawo. Akwai ƙara na gaba?
Eh, na Abubakar da Sani Garba. An ga da wannan rigima gona ne tsakaninsu.